A wannan karon za mu yi duba ne kan sababbin bayanan da ministan man fetur na Nijar, wato Hamadu Tini, ya bayyana dangane da irin kuɗaɗen da ƙasar ke samu daga albarkatun man fetur da kuma makomar wannan muhimmin ɓangare na tattalin arzikin ƙasar Nijar. A wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na ƙasa, Hamadu Tini ya bayyana cewa ɓangaren man fetur na ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen samar da kuɗaɗen shiga ga gwamnatin Nijar. A cewarsa, a shekara ta 2024, wadda ita ce shekarar farko ta fara aiki da bututun fitar da man fetur zuwa kasuwannin duniya, kuɗaɗen da suka shiga kai tsaye cikin baitulmalin ƙasa daga ɓangaren man fetur sun kai biliyan 224 na sefa. Sai dai a shekara ta 2025 wannan adadi ya haura zuwa biliyan 453 da miliyan 800 na sefa, abin da ke nuna cewa kuɗaɗen sun ninka fiye da sau biyu cikin shekara guda kacal. Ministan ya kuma bayyana cewa tun daga shekara ta 2008 zuwa yau, haɗin gwiwar da ke tsakanin gwamnatin Nijar da kamfanin CNPC na ƙasar Sin tare da Sopamin ya kai jimillar jerin da ya zarce dala biliyan 8 da miliyan 340 na Amurka. Ya ƙara da cewa zuwa yanzu an riga an dawo da kusan dala biliyan 4 da miliyan 320 daga cikin kuɗaɗen da aka kashe wajen aiwatar da ayyukan wannan ɓangare. Baya ga haka, ministan ya ce wasu kamfanoni ma sun zuba maƙudan kuɗaɗe wajen bincike da gano sababbin rijiyoyin man fetur a Nijar. Kamfanin Kafra ya saka dala miliyan 164 a ayyukansa, yayin da Sobamina ta zuba dala miliyan 212 wajen gudanar da binciken man fetur. Haka kuma filin Bilma, wanda yanzu yake ƙarƙashin Sonidep, ya samu zuba jari da ya kai biliyan 23 na sefa, yayin da ayyukan da aka gudanar a baya wannan yanki suka cinye kusan dala miliyan 300. Dangane da matatar mai ta Zinder, wato Soraz, Hamadu Tini ya tuna cewa an kashe dala miliyan 895 wajen gina wannan matata. Ya bayyana cewa bashin da aka karɓo domin gina ta kusan ya kusa ƙarewa gaba ɗaya, inda ya rage kusan dala miliyan 24 kawai da za a biya. Ministan ya kuma bayyana cewa tun bayan fara aikin Soraz a shekara ta 2011, kamfanin ya samar da kuɗaɗen shiga da suka kai biliyan 629 na kuɗin sefa. Bugu da ƙari, ya biya haraji da kuɗaɗen daban-daban da suka kai biliyan 741 na kuɗin sefa ga gwamnatin Nijar. Idan kuma muka koma batun fitar da ɗanyen mai zuwa ƙasashen waje, Hamadu Tini ya ce zuwa ranar 28 ga watan Mayun shekara ta 2026 ne an fitar da lodin man fetur guda 51. Jimillar wannan man ya kai ganga miliyan 50 da dubu 300. Daga cikin wannan adadi, rabon gwamnatin Nijar ya kai kashi 25 da maki 36 cikin 100, wanda ya yi daidai da ganga miliyan 12 da dubu 900. A cewar ministan, wannan kaso da Nijar ta sayar ya samar da kusan dala miliyan 950 na kuɗaɗen shiga. Wani babban labari da ya ja hankalin jama'a shine sanar da ministan ya yi cewa gwamnatin Nijar ta kammala biyan dala miliyan 400 da ta karɓa a matsayin gaba da abokan hulɗarta na ƙasar Sin. A cewarsa, tun watan Maris na shekara ta 2026 Nijar ta gama biyan wannan bashi gaba ɗaya. Ya jaddada cewa halin yanzu babu wani abin da Nijar ke bin abokan hulɗarta na ƙasar Sin dangane da wannan lamari. Ya kuma bayyana cewa kuɗaɗen da za su ci gaba da shigowa daga fitar da man fetur nan gaba za su rinka shiga kai tsaye cikin kasafin kuɗin ƙasa bayan cire kuɗin jigilar mai wanda aka saye na wucin gadi a dala 15 ga kowace ganga. Game da batutun da man fetur kuwa, ministan ya ce kuɗaɗen da aka bayyana cewa an kashe wajen gina shi sun kai dala biliyan 2 da miliyan 300. Sai dai ya ce gwamnati ta fara gudanar da bincike na musamman domin tabbatar da ainihin kuɗaɗen da aka kashe wajen wannan aiki. Musamman domin tabbatar da ainihin kuɗaɗen da aka kashe wajen wannan aiki. A wani ɓangare kuma, Hamadu Tini ya bayyana cewa Nijar na da jimillar filayen man fetur guda 44. Daga cikinsu akwai guda 35 da ke buɗe ga masu zuba jari daga ciki da wajen ƙasa. Sannan akwai wasu guda huɗu da aka shirin mayar da su a hannun gwamnati. Ya ƙara da cewa akwai rijiyoyin man fetur sama da 430, tare da bayyana bincike masu yawa da za a ci gaba da wannan aiki. Ya kuma ƙara da cewa bayan binciken masu yawa da za su iya taimaka wajen kamfanin da ke son zuba jari a wannan ɓangare, ministan ya kuma bayyana cewa kamfanin CNPC na sarrafa filayen man fetur guda 33 daga cikin filaye 112 da aka gano a Nijar. Ya ce man fetur gwamnati ita ce ke ci gaba da samar da ganguna 110,000 na mai a kullum domin tabbatar da fitar da mai zuwa ƙasashen waje da kuma wadatar kasuwannin cikin gida. Dangane da adadin man fetur na Nijar ke da shi, Hamadu Tini ya bayyana cewa adadin tabbatattun rijiyoyin da aka amfani da su a yanzu ya kai kusan ganga miliyan 853. Baya ga haka, akwai yiwuwar samun ƙarin ganguna miliyan 2 da miliyan 700 a yankin Kafra. Haka kuma a yankin yammacin Nijar ana hasashen samun tsakanin ganguna miliyan 6 da miliyan 800 zuwa biliyan 6 da miliyan 900. A ƙarshe ministan ya bayyana cewa babban ƙalubalen da Nijar ke gaban Nijar a ɓangaren man fetur shine horar da ƙwararrun ma'aikata da kuma bunƙasa ilimin 'yan ƙasa domin su iya cin gajiyar albarkatun da ƙasar su ke da shi. Masu kallo, menene ra'ayinku kan waɗannan alƙaluma da gwamnatin Nijar ta bayyana? Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin kumantar. Amma kar ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, muna mai roƙon ku da ku daure ku danna ma bidiyon nan like, sannan ku danna subscribing da alamar ƙararrawa.